Yawwa Umar, wai an ce kana da masaniya akan wanda ya ɗauki wannan kuɗin, haka ne?
Bani da masaniya akan wanda ya ɗauki wannan kuɗin. Ban san wanda ya ɗauki wannan kuɗin ba.
To Hajiya, kin dai jiya.
Malam, kai ne ka sace mun kuɗi na. Da Allah malam, yi min shiru. Dukkan hujjoji sun bayyana akan kai ka sace mun kuɗi na.
Ni ƙwaƙwarar hujjar ki ta cewa haka nan.
Tun da mukulli yake hannun Usman, wasu kuɗi ba su taɓa ɓata ba.
To kai Umar, me dalilin ka na ɗaukan makullin?
Dalilin da yasa kuma na karɓi makulli ba wani abu ne.
Dakata.
A'a Hajiya, ki bace yayi magana.
Idan ka ƙara bakin ɗinsa, zan ce da kai aka haɗa baki aka sace mun kuɗi.
To yanzu me kika so yi?
Ka ja bakin ka kai shiru. Ai na san kai ba ɓarawo ba ne. Amma me yasa kake so ka kare ɓarawo?
Kar ki ƙara kira da ɓarawo.
An kira ka da ɓarawo. Me za ka yi?
Kai kai, tsaya, ba faɗa ni ce ku ba.
Ka bar shi ya ɗauki mataki.
A'a Hajiya, ba ma sai an kai ga haka ba. Ku ne an kai ne.
Mun zo ne da Allah dan Annabi ka sanar da mu me yake faruwa da Yallaɓai Umar a cikin kamfanin, saboda mun ga duk yanayinsa ya canza.
A'a, ba za ku ji ga bakina ba, amma Usman, faɗi masu.
To sata aka kama shi yayi ta miliyan 10.